Biyo bayan zafafa hare-hare a faɗin ƙasar nan, musamman a arewacin ƙasar nan, shugaban a hukumar sojan Najeriya ta dawo da adadi mafi yawa na jami'anta da ke karatu a manyan makarantun fararen hula a faɗin ƙasar nan, kamar yadda ya zo a cikin wani bayani na sirri da ya fito daga hedikwatar sojan Najeriya da ke Abuja. A cikin wani bayani ɗauke da kwanan watan 11 ga watan Mayu, hukumar sojan Najeriya ta kuma dakatar da ɗaukar nauyin karatun sojojin a manyan makarantun fararen hula in banda wanda ke shekarar ƙarshe. Hakan na zuwa ne dai a daidai lokacin da sojoji ke ci gaba da rasa rayuka da dama a yaƙin da suke na fatattakar 'yan tawaye, waɗanda hakan ya jawo kisan ɗaruruwan 'yan ƙungiyar ta Boko Haram da kuma ƙungiyar nan ta ISWAP a hannun sojojin Najeriya. A ɗaya daga cikin hare-hare na baya-bayan nan, an bayar da rahoton kashe sojoji 30 a watan Afrilu a lokacin da mayaƙan ISIS suka yi wa tawagar sojoji da ke rakiyar makamai kwanton ɓauna tare da mamaye wani sansanin soja a Mainok na jihar Borno. A wata ɗaya kafin haka, kimanin sojoji 30 aka ba da rahoton kashewa a hare-hare huɗu da mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram suka kai a arewa maso gabas.